'Yar gata ce. Babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ga sabuwar mota na mata sallama. Ita kanta ba za ta iya kwatanta yadda motar ya burge ta ba, amma don ta ƙuntata mai ta dake. Sai yau motar ya iso ina kin? Mamaki sosai ta basa. Wato ko ɗan godiya da take ɗan yi a dan ma babu shi yanzu. Ga shi ya miƙa mata. My princess, ko motan bai yi maki ba ne? Me ka gani? Na ga fuskarki kamar baki nuna kin yi farin ciki ba, kuma ko godiya baki yi ba. Daman dan na yi maka godiya ka siyo? Ashe ba tsakani da Allah ba ne. Ko dai menene ka yi ƙoƙari. Tana kaiwa nan ta koma ciki. Luby ta kira ta yi ta yi mata hauka kan Mat General ya sai mata jeep. Luby dai tun tana yi wa Zainab wa'azi ba ta ji har ya zamana yanzu kawai sai dai ta ji ta da kaɗa kai, saboda Zainab ba ta jin magana, ko na ƙalilan. Bayan kwana 2, ba inda Zainab ba ta taka ba da sabuwar motarta a garin Bauchi, tana ba wa mutane assignment. Duk mutan arziki sun taya ta murna, barin ma Baba da Mama. Ba su tambaye ta Al'amin ba. They are sure ko bayan ransu zai ci gaba da kula da Zainab. Nasiha Baba ya yi ta yi mata, amma haka baiwar Allahn nan ta ajiye mai abinsa a wajen da ta zo tafiya. Bayan wasu awowi, kasancewar Al'amin bai taɓa jimawa haka a gari ba sai wannan karon, ya sa mutanensa da suke Bauchi duk suka soma hallaro gidan nasa, suna zuwa yi mai gaisuwa. Duk yacce ya yi don kada su san yana gari abin ya gagara. Babban mutum kamar shi sai a hankali. Suna zaune da mutanen nasa a falo ya yi excusing kansa ya shiga ɗakin Zainab. A lokacin ma waya da Adil take, wanda da sauri ta katse ganin Al'amin. Kai kawai ya kaɗa ya ce da ita, "Zainab, farar shinkafa nake so ki dafa wa baƙin da na yi, sai ki yi slicing carrot a kai da kuma peas da za a sa a kai, kin ji?" "Kut, ni ce zan ma duka wannan aikin? Wallahi ƙarya ne, ni ba ni da lafiya." Ta yi maganar cike da rashin kunya. "Ki dafa farar shinkafar shi ne ba ki da lafiya Zainab? Ban ce fa za ki yi stew ba, na riga na sa an siyo stew, shinkafar kawai za ki dafa." "Yo dama ka ce na yi stew mana, in ba ka yi asarar kayan miya ba. Kuma ma wai su abokan naka ba su da mata ne ko kuwa iskanci da son sa mutum aiki ne ke hana su zama a gidajensu su ci abinci, sai sun zo gidan mutane? Allah wadai ɗin mutane kamar su wallahi." "Ya isa haka to, wuce ki je ki dafa ki yi sauri. Kuma wallahi in shinkafar bai dahu yacce kake so ba, kar ka wani dame ni. Ba ni na ce ka kawo baƙi ba, aikin banza." Mayafinta ta ja ta fice mai. In less than one hour shinkafar ya dahu yacce Al'amin ya buƙata, sai dai ruwa ya so ya yi mata yawa kaɗan, amma dai ta yi ƙoƙari. Ita ba ma haka ta so ba, ta so a ce shinkafar ya yi fate-fate yacce ko a mafarki ba zai sake sa ta dafa mai abu ba. A foot warmer ta juye ta bar shi a kicin ɗin, sannan ta nufi falo inda yake zaune da mutanen nasa. Ta bi su da banzan kallo sannan ta ce, "Daddy, ka je ga abincin baƙin naka ya yi." Da mamaki abokan nasa suka juyo suna kallon ta. Ta ya za ta kira mijinta da Daddy? Ignoring ɗinta suka yi suka shiga gaishe ta, kusan a tare dukansu tunda ita ta ƙi gaishe su. "Ba gaisuwarku nake buƙata ba ne, inda hali daga yau kar ku sake zuwa gidana tunda kwaɗayin abinci ke kawo ku." Tana kaiwa nan ta yi ɗakinta. Bin ta da kallo duka suka yi, tare da shock. Sannan Al'amin, "Ku yi haƙuri don Allah, ku yi mata uzuri, yarinya ce har yanzu." "Ba komai My General, Allah ya rufa mana asiri," cewar ɗaya daga cikinsu. Haka don kansa ya je ya ɗauko wa baƙin nasa abinci suka ci. Bayan tafiyarsu ya tara filet ya kai kicin. Banda ƙuda da ke yawo suna bin wanke-wanke tun na shekaran jiya, ba abin da ke gudana a kicin ɗin. Bai so ba amma don dolensa ya nufi ɗakinta, bai same ta ciki ba, kasancewar tana wanka. Zaman jiranta ya yi. Kamar mai haihuwa sai da ta yi spending mintuna ta fito da towel nata iyaka tsakiyar cinyarta. "Haka kawai ba sallama sai kana faɗo min ɗaki, inda kuma ba komai a jikina na fito fa?" "I'm sorry. In kin gama shiri ki je ki rage wanke-wanken, kuma lokaci ya yi ko sau ɗaya ne ki bi gidan nan da shara Zainab. Ko ke zama cikin dattin na yi miki daɗi? Sai dai ki yi ta tsaftace jikinki amma ban da na muhalli." "Look, da Allah," ta yi maganar tana tafa hannu. "Ba ka son ganin gidanka da datti, fine and good, kana iya saki na yanzu, ka auro wacce za ta yi maka wannan bautar. Ka fa sani ni fa ba boyi-boyi ba ce, ba za kana kawo mun abokanka suna tara min wanke-wanken ba, kuma ka ce wai in wanke."
Ba ka da wannan gatan Daddy. Zainab, me yasa kike haka ne? Ba ki tsoron tsinuwar mala'ikun Allah ne ke? In ni ina barin ki su fa ba za su bar ki ba. Ai tsoron sun yasa nake tambayar takardana saboda in samu wanda zan riƙa yi mai bauta wanda nake so ba kai ba. Na ji ba ki so na, amma ni mijinki ne, ko ba haka ba? Ki je ki yi wanke-wanken na ce. Ya yi maganar wannan lokacin a hasale. Ba zan yi ba, in ma zan wanke sai wanda ni da kai muka ci abinci a kai, ba wanda waɗancan baƙin naka suka ci abinci a kai ba. In kana son ana maka wanke-wanke kana iya kawo mai aiki. Na ji zan kawo mai aikin amma yanzu ki je ki wanke na kicin ɗin, in sha Allah zan ɗauko miki mai aiki. Ma kanka dai ba ni ba. Yanzu excuse me zan sa kaya. Bai sake ce mata komai ba ya wuce. Nan da nan ta gama shiri ta fito kicin. Tana fitowa ta ji an danna doorbell. Tana dubawa ta ga Mama. Salati kawai ta hau yi har nan Al'amin na zaune a kan sofa bai motsa ba. Ki buɗe ƙofar mana Zainab, waye ne? Mama ce. Ta yi maganar hankali a tashe. Murmushi mai sake ƙayata sa ya saki. Sai da dimple nasa suka lotsa sosai sannan ya kaɗa kai ya kawar da kansa daga kallonta. Au ma dariya kake min ko? Mugu kawai. Mutum babba amma wai da dimple. Da ƙyar ta buɗe ƙofar, a tare ita da Al'amin suka yi wa Mama sannu da zuwa. Lemu da snack ta kawo ta yi serving Mama da shi. Ai na ɗauka ma ko ka koma Abujan ne. Mama ta yi maganar tana cin kaɗan daga cikin cincin ɗin da ke gabanta. A'a wallahi sai next week insha Allah. To Allah ya kai mu. Ba zan gaji da yi maka godiya ba fa. Na ga sabuwar motar da ka sai wa Zainab, Allah ya ƙara buɗi. Mun gode sosai. Ba komai Mama, an zamo ɗaya ai yanzu. Bari in shiga ciki to. Na zo na kore ka ko? Ka yi zamanka dai za mu shiga ni da ita. A'a please ku yi zamanku a nan. Yana kaiwa nan ya fice. Ke kin mai godiya kuwa da ya sai miki motar? Na yi mana Mama, na yi sosai ma. To ki riƙe mijinki hannu bibbiyu Zainab. Aljannarki a tafin ƙafafuwansa yake, ba a nawa ba. Yanzu duk lokacin da ya nemi haɗa kwanciya da ke kar ki hana sa. Sannan duk abin da kika san baya so ki kiyaye. Wanda yake so kuma kina yi mishi, kina ji na ko? I Mama, ina yi sosai, na gode. Hira kaɗan suka taɓa can Mama ta ce za ta kai plate nata kicin. Nan Zainab ta dage atafar ita za ta kai mata. Sanin kicin nata ba mai ganuwa ba ne. Ki bari mana, miye haka, baƙuwa ce ni? A'a amman ki bari zan kai da kaina. Matsa man da Allah. Kamar da gaske ta ture ta ta shiga kicin ɗin. Baki kawai ta sake in shock. Ta ma kasa believing abin da idanuwanta ke gane mata. Ke miye wannan? Kicin ɗin mahaukaciya ko me? Mama wallahi na ɗan yi rashin lafiya ne kwana biyu. Shi ya sa wanke-wanken ya taru. Ƙarya za ki yi min? Ba nan bayan kwana biyu ba Mat ya sai miki mota kika riƙa fita yawo anyhow, shi ne za ki ce min ba ki da lafiya iye? Mari lafiyayye Mama ta kai mata a baya. Rashin hankalin da kike yi a gidan naki kenan, ko wanke-wanke ba ki yi? Ƙwalla na cika a idonta ta kaɗa kai. Wallahi a'a, da Allah kar ki gaya wa Baba, wallahi zai kashe ni. Me zai hana ni gaya mishi? Ke ba za ki taɓa shiga hankalinki ba ko? Wannan wanke-wanken tun na yaushe ne? Mama wallahi bai jima ba kuma yau ma nake da niyyar wanke su. Ciwo ne ya sa ni gaba shi ya sa. Na yaushe ne na ce? Ba za ki amsa min ba ne? Kuma wallahi kika min ƙarya ki ga in ban kira Mat General ba na tambaye sa. Na yaushe ne na ce? Wallahi na shekaran jiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun shekaran jiya? Yanzu na shekaran jiyan ne bai jima ba? Ma'ana har na sati kina tarawa kenan ko? Wallahi a'a Mama, wannan ɗin ma sharrin shaiɗan ne. Ajiye kwaf ɗin Mama ta yi ta jawo hannun Zainab sannan ta shiga kai mata mari ko ta ina. Ihu Zainab ta shiga rusawa har sai da Al'amin ya fito. Da mamaki ya yi sauri ya ƙwato Zainab yana ba wa Mama haƙuri. Kama shirt nasa Zainab ta yi gagam tana ɓoye jikinta a bayansa. Ni za ki yi wa abin kunya iye? Kalar tarbiyyar da na baki kenan? Tun da kike kin taɓa ganin wanke-wanke ya kwana a gidana da ke za ki bar har na shekaran jiya? Mat General, in kana yi wa Allah don Allah ka fita ka bar ni da wannan marar kunyar. A'a Mama, don Allah ki yi haƙuri, duk bai yi zafi haka ba. Ita kanta tana da niyyar wanke kwanonin yau. Au, ai dama na san kai kake ɗaure mata gindi. Haba Mat General, kai da ya kamata ka gyara mata zama sai kuma ka zuba mata ido tana rashin hankali iya son ranta. Gaskiya I'm very disappointed in you.
Wannan abu da me ya kama? Ki yi haƙuri Mama. Ka gaya min, bayan wannan wane rashin hankalin kuma take again? Shirt nasa Zainab ta shiga cukwikwiyewa tana mai nufin kar ya tozarta ta. Babu, wannan ne kaɗai, kuma shi ma za ta gyara ko Zainab? Tana riƙe da shirt nasa ta gyaɗa kai, I wallahi. Zan samo mata mai aiki ma tana taimaka mata, tunda gidan ya yi girma da yawa. Mai aiki? Mama ta faɗa. Wallahi ba mai aikin da za ka nemo ma wannan 'yar shara da mopping ɗin ne shi ne sai an nemo mata mai aiki, da wanke-wanken da bai fi a ƙirga ba? In har kana ƙaunar Allah ka ja baya da wannan zance. Ban yarda ba. Ko da wasa kar ka ɗaukar mata mai aiki, ka ji ni ko? Na ji Mama. Amman don Allah na ce Mad General, kai wai baka san halin Zainab ba ne? Ka fara mata da haka, by the time kuka zo kuka hayayyafa fa, ya gidan naku zai kasance? Tunda yanzu da take 'yar amaryarta ma ba ka barinta ta yi aiki. To Mama, za a yi kamar yacce kika ce, ki yi haƙuri. Yauwa, yanzu ina son ka bani waje kuma ka bar ni da ita kaɗai. A'a Yaya Al'amin, don Allah kar ka fita. Wallahi duka na za ta yi. Zainab ta yi maganar tana sake matse sa a jikinta. Mama please ki yi haƙuri, kar ki taɓa ta, za ta yi wanke-wanken. Na ji, ba zan taɓa ta ba, ka fita mu samu mu haɗa kicin ɗin. Yaya Al'amin, wallahi ka fita duka na za ta yi. Sai da Mama ta yi da gaske ta samu ta fito da Al'amin. Maza kama yin wanke-wanken wawiya kawai. Nan da nan Zainab ta shiga wanke su, sama-sama kamar yacce ta saba. Ashe duk kallonta kawai Mama take. Ta gama za ta fara jerawa Mama ta ce, "Dawo dawo da su nan." Kwaf ɗaya ta ɗaga ta shafa jikinsa, maiƙo kawai, malam sai ka ce bai shiga cikin ruwan kumfa ba. Lafiyayyen mari Mama ta kai mata a baya kafin ta sa ihu. Mama ta aza hannunta a kan lips nata tana mata alamar ta yi shiru. Wallahi kika bari Maj ya fito kin ji, na rantse sai na gaya wa babanki. Har nan ya bi ki ya baki ɗan karen duka. Jin haka ta haɗiye ihun nata tare da shanye hawayen nata. Haka ne kin wanke? Ba za ki bar aikin cuwa-cuwan nan da kika saba ba ko? Kanki ma yanzu za ki cutar tunda can a gidan haka kike yi. Mama na tsaye a kanta Zainab ta sake bin wanke-wanken. Sai da suka fita ƙal sannan ta share kicin ɗin ta yi mopping. Ta goggoge kan counter da su gas cooker and microwave. Bayanta kamar zai ɓalle. Tunda ta san kanta bayan aikin wankin da Yaya Ibrahim ya taɓa sa ta, ba ta sake aikatuwa kamar na yau ba. Shara fa kina yi? Mama don Allah ki yi haƙuri ki tafi gida. Wallahi na yi shara yau bayana yana iya ɓallewa. Ma'ana ba ki yi kenan. Zan fara gobe, don Allah ki yi haƙuri. Maza ɗauko tsintsiya ki bi ni. Ashe ba sharri idona suka yi miki ba. Tun shigowana na karanci gidan naku da ƙura. Haka Zainab tana tura baki tana matse ƙwalla ta bi bayan Mama. Kaf gidan ranar sai da Mama ta sa ta ta share, ta kuma yi mopping har da dusting, sannan ta bi gidan duka da turaren wuta. Tana yi tana kuka amma hakan bai sa Mama ta ƙyale ta ba. Wayyo Allah zan mutu. Ta yi maganar baje a kan tiles tana riƙe da bayanta. Tashi ki je ki kira min Mad General ɗin. Mama wallahi ba zan iya tashi ba. Au na sa ki share cikin gidan naki kenan ko? A'a zan tashi, zan tashi. Tana buɗe ɗakin nasa ta tarar da shi a kan laptop yana aiki. Wai ka je Mama na maka magana. My princess, ya haka da riƙe baya? Ban sani ba. Ai wallahi ka kyauta ni kam ka zo. Bayanta ya bi suka fice. To masu saurare.